Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci. Sannan ku da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin namu na fagen wasanni. Ni dai sunana Ali Raps unguwa uku. A labaran namu na yau kuwa, an bayyana cewa har kawo yanzu ɗan wasa Harry Arter ya ƙi amincewa ya soke kwantiraginsa na biyan fan 40,000 a duk mako a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest, duk da rashin buga wasansa na tsawon shekaru 2, in ji jaridar Daily Mail Sport. A wani furci da ya yi, ɗan wasa Cristiano Ronaldo ya bayyana cewa mutane da dama sun ce Ronaldo ya gama buga ƙwallon ƙafa, amma ba gaskiya ba ne. Zan ci gaba da buga wasan ƙwallon ƙafa har sai ƙafafuna sun ce Cristiano ya gama. Ronaldo ya ƙara da cewa har yanzu ina da abubuwa da yawa a ƙwallon ƙafa. Har yanzu ina son buga wasan ƙwallon ƙafa da zira ƙwallaye. Har yanzu ina son yin nasara a wasan ƙwallon ƙafa. Suna cewa na gama ƙwallon ƙafa, amma har yanzu ina tabbatar da cewa ba gaskiya bane zantukansu, in ji Cristiano Ronaldo. A nan kuma ɗan wasa Papu Gomez har yanzu yana a matsayin ɗan wasa na kyauta ne bayan soke kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla. Ɗan wasan ya bayyana cewa ina jiran damar da ta dace da ni. Idan ban samu wani tayi mai kyau ba, zan iya yin la'akari da ya ritaya daga buga wasan ƙwallon ƙafa, in ji Papu. Ya ƙara da cewa na ba da komai domin ƙwallon ƙafa, kuma ba na son in ƙare wasan ƙwallon ƙafa da damuwa, in ji ɗan wasan na ƙasar Argentina. Wani labari ya bayyana cewa ba a yi wa ɗan wasa Vitor Roque tiyata ba bayan mummunan raunin da ya ji a wannan makon. Haka zalika an tabbatar da cewa za a ci gaba da amfani da maganin Conservative da ɗan wasan gaban na ƙasar Brazil, wanda zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a shekarar 2024. An bayyana ƙungiyar Atlético Paranaense na tsammanin Vito zai dawo cikin wasanni a mafi ƙarancin kwanaki 30 zuwa kwanaki 40 masu zuwa. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na ci gaba da laliban ɗan wasan da zai mai mata gurbin ɗan wasan Dani Carvajal na dogon lokaci a ƙungiyar. A cewar jaridar Peters, Real Madrid za ta iya zawarcin ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan, David Calabria, idan har ta kasa ɗaukar ɗan wasan Reece James da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a kakar wasa mai zuwa. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus na son ƙarfafa tsakiyarta a bazarar shekarar 2024 mai zuwa. An kuma bayyana Khéphren Thuram a matsayin babban burin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus a bazara mai zuwa, kamar yadda Daniel Logo ta bayyana. A nan kuma ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, Pedri Gonzalez, ya bayyana ƙungiyar da yake son buga wasa bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Pedri ya bayyana cewa ƙungiyar Troncos de Pazita, wacce take buga gasar Kings League, ita ce ƙungiyar da yake son buga wasa idan har ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a nan gaba. An bayyana cewa dukkansu 'yan wasa Toni Kroos da Luka Modric ba sa jin daɗin yanayin da suke ciki a halin yanzu. Ɗan wasa Luka Modric bai gamsu da zaman benci a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba. Yana son ya kasance mai mahimmanci a cikin ƙungiyar. Toni Kroos yana son ya zama ɗan wasan da za a ringa farawa da shi kullum a dukkan wasannin ƙungiyar, kamar yadda yake a da, in ji kafar yaɗa labaran ƙasar Sifaniya, jaridar Lebo. A nan kuma shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, Joan Laporta, da wakilin ɗan wasa Joao Felix, Jorge Mendes, sun riga sun tattauna yiwuwar siyan ɗan wasa Joao Felix akan yarjejeniyar dindindin. A halin yanzu Barcelona ba ta la'akari da cewa siyan Felix a dindindin zai yiwu saboda halin tattalin arziki. Ƙungiyar za ta iya ƙoƙarinta wajen kammala ɗaukarsa a ƙarshen kakar wasa ta bana, in ji Adrian Sanchez. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na da ƙwarin gwiwar kammala siyan ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford, Ivan Toney. Kuma za su iya komawa neman siyansa a farkon watan Janairu domin kammala ɗaukar ɗan wasan gaban. Sai dai a cewa Alex Crook, Brentford ta sanya farashin fam miliyan 60 a kan ɗan wasa Ivan Toney. A nan ma dai an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United ta bi sahun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da Manchester United wajen zawarcin fitaccen ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Corinthians, Gabriel Moscardo, a.
An bayyana cewa an ɗauki matashin ɗan wasan mai shekaru 17 a duniya a matsayin ɗaya daga cikin manyan matasan 'yan wasa a kudancin Amurka. Tuni dai ƙungiyar ta Chelsea ta gabatar da tayin euro miliyan 30 akan haziƙin matashin ɗan wasan tsakiyar. Kuma kawo yanzu Newcastle United ta bi tsohon ƙungiyar ta Chelsea da Manchester United wajen zawarcin matashin ɗan wasan. Wani labari ya jaddada cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na ci gaba da yunkurin nemo ɗauko ɗan wasan gaba Evan Ferguson na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton, inji jaridar Team Talk. A cewar rahoton, Manchester United ta shirya biyan tayin fan miliyan 50 akan matashin ɗan wasan gaban gabanin buɗe kasuwar musayan 'yan wasa ta watan Janairu. A nan kuma ƙungiyoyin Manchester City, Bayern Munich, Real Madrid har ma da Barcelona dukkansu sun tura 'yan sa ido domin bincike kan halin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, Warren Zaire Emery, mai shekaru 17 a halin da yake ciki, in ji jaridar Peters. A cewar rahoton, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ba ta son barin ɗan wasan kuma tana neman tsawaita kwantiraginsa a halin yanzu. Wani labari ya bayyana cewa Chelsea, Liverpool, Inter Milan, Arsenal da Manchester United dukkansu suna zuwarcin ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Club Brugge, Antonio Nusa. Ƙungiyar Club Brugge na son a biya ta euro miliyan 35 a kan ɗan wasan nasu mai shekaru 18 a duniya. Ga dukkan ƙungiyar da take son ta siye shi, sai ta biya wannan adadin kuɗin kafin ƙungiyar ta amince ta siyar da shi.
Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data, domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan naira 220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan malambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.
Idan kuka siyi datar mu, kafin kiftawar ido za ku ji saukarta a cikin layukanku. Datar mu ba ta expire sai bayan kwana 30 cif. Maza ku yi rijista da babahassandata.com. Da fari za ku fara hawa kan browser wayar ku, sai ku yi searching babahassandata.com. Da zarar ya buɗe, sai ku yi wa kanku rijista. Bayan haka, a koda yaushe za ku iya siyan datar Baba Hassan. Bugu da ƙari, za ku iya siyan katin kira, biyan kuɗin wutar lantarki, jarabobin WAEC da NECO. Abubuwa da yawa za su kasance muku a cikin sauƙi da zarar kun leƙa shafin www.babahasandata.com. Ina sake jaddada muku cewa kowace iriyar data kuka siya za ta ɗauki tsawon kwanaki 30 bata expire ba. Datocinmu suna da ƙarfin gaske a kan wayoyin Android, iPhone da kuma kwamfutoci. Baba Hassan Data, shafin kasuwancin data mafi sauƙi da aka fara samarwa kawo yanzu. Za ku iya tuntuɓar malambobin wayar mu kamar haka: 07066864299. Masu iya magana sun jima suna cewa arha ba ta ado, amma mu tamu arahar har kwalliya tana yi. Mu ke sayar da data mafi sauƙin farashi.